Allah ya ji kan mahaifan malam tare da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Amin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Tambaya ta ita ce, shin don Allah dole ne idan ana karanta Ƙur'ani sai na san ma'anarsa, ko kuma idan ban san ma'anar ba babu laifi na karanta, zan iya samun lada? Sanin ma'anan Ƙur'ani ba sharaɗi ba ne a magana mafi inganci na malamai cewa a samu lada. Akwai fatawoyin Nurun Alad Darb na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai. Asalinsu ya yi su ne a Iza'atul Qur'an a Saudiya, amma sai aka tara fatawoyi ɗin a littafi a mujalladi na farko, namba na 332, ya amsa tambaya ɗin cewa sanin ma'anan Ƙur'ani ba shine sharaɗin samun ladan karanta shi ba. Ya ce ya juzu an yaqra al-muslim, ya juzu an yaqra al-mu'minu wal mu'minatu al-qur'ana wa illam yafham. Yana halatta ga mumini, ya juzu an yaqra al-mu'minu wal mu'minatu al-qur'ana, yana halatta ga mumini namiji da mace su karanta Ƙur'ani ko da ba sa fahimtar ma'anan, ana iya samun lada. Ya ce amma sanin ma'anarsa iya ƙara ladan, na biyu kuma yana ƙara taimakawa ɗan adam wajen gyara ayyukansa, don ƙur'ani yana buƙatan a riƙa tadabburi a cikinsa, ana bibiyan ma'anan, ana kwatanta da ayyukan da muke yi, an dace ko ba a dace ba. Ya kafa hujja da ayar da Allah Ta'ala ke cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkar ulul albab. Wannan cikin Suratu Sad, aya ta 29. Allah Ta'ala ya ce ƙur'ani littafi ne mai albarka da muka saukar muku don mutane su san, su yi tadabburin ayoyin, su karanta a nitsa, su riƙa bibiyan ma'anan, suna ga inda suka dace da inda suka yi kuskure don su gyara. Kuma wal yatadhakkar ulul albab, sannan kuma ya zama tunatarwa ne ga masu cikakken hankali, shine mutum ya duba halittar sammai da kasai da Qur'ani ta ba da labari. So a nan sai ya ce sanin ma'anan ba sharaɗi ba ne na samun lada, amma kuma ka yi ƙoƙarin sanin ma'anan muhimmin al'amari ne. Dalili na cewa sanin ma'ana ba sharaɗi ba ne na samun ladan karantawa, mun san hadisin da ke cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu ashara, falahu hasana, fa kullu hasana bi ashari amsalha. Hadisi na Tirmizi, hadisi na 2910. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya a littafin Allah, harafi ƙwaya ɗaya shine a ce letter a magana mafi inganci, ba kalma ba. Akwai wanda suke ga kalma ne, a harafi ne, don hadisin ya ce alif lam mim a matsayin harufa nawa? A matsayin harafi guda uku. Mafhum? Tayyib. Haka duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya tollin tol, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce ladansa ɗaiɗai guda 10 ne. In ka ce alif lam mim, kana da lada nawa? Lada 30. Don Allah, duk duniya wada aiki ya kai wannan tara lada ninkin ba ninki? In ka tara harufan Ƙur'ani nawa ne? Wai da yawa. Magabata saboda wannan hadisin akwai da dama da sun ƙirga harufa, kamar yadda Ibnu Kathir rahimahullah ya faɗa. Akwai Mujahid bin Jabar, ɗalibin Abdullahi bin Abbas ne radiyallahu anhu. Abdullahi bin Abbas ai su ne manya-manyan malaman Qur'ani a cikin sahabbai ma, wanda kai tsaye manzon Allah ya koya musu. Da suka koya gaban manzon Allah, sai suka koya wa almajiransu su Mujahid bin Jabar, su Qatada bin Di'ama bin Qatada, su ne manyan tabi'ai, su ma gwarazan Qur'ani ne. Shi Mujahid a gaban Ibnu Abbas ya haddace Qur'ani, kuma a gaban sa ya koyi tafsiri. Kaga ai babban alaramma ne wannan. Mujahid ya ce harufan Qur'ani guda 300,000 ne, 321,180, 321,180 a ƙira'a da ya irga. Akwai Ata Ibnu Yassar, shi ya irga a ta ƙira'a ya ce harufan guda 323,015. Na farko na Mujahid 321,080, Ata Ibnu Yassar ya ce 323,015. So idan ka yi multiplying wannan by 10, In ka karanta Ƙur'ani duka, za ka samu ladan da ka samu ya fi miliyan 3, ya fi lada miliyan 3. So wani aiki za ka yi ka samu wannan ladan? Sai ka gaya mun shi. Sama da lada miliyan 3 a lokaci ɗaya, kuma za ka karanta Ƙur'ani dukkaninsa a kwana 2 ko 3, sai ka ga littafin ladanka ya cika ninkin ba ninki, mala'iku sai rubuta suke ta yi. Akwai wani mai hikima da yake so yana ɗansa cewa karanta Ƙur'ani ko ba a fahimci ma'anan ba, akwai lada, akwai amfani ga ɗan adam. Kisar duk da za ta ci lokaci, barin ɗan baku ita. Ɗan yana hadda a gaban babansa, Alaramma ne. In yayi hadda, yayi hadda, yayi hadda, sai ta ki zama. Sai ɗan ya ce zai bari, uban ya ci gaba, ci gaba, ci gaba, kai haƙuri. Yayi yayi, ya ce ya gagara, ce ga wani ya zo gidanmu ya haddace ya tafi, ni ban yi bai. Ce ko bai zauna ba, Qur'ani in dai an karanta ko bai zauna ba, yana da amfani ga jikinka. Me ke faruwa? Wani lokaci dan ya nuna wa ɗan a hankalci abun cikin analogy nasa. A gidan akwai kwandon shara, irin dustbin ɗin nan wanda yake mun san dustbin aka yi shi ana yin sa ne mai rami rami, kamar irin kwando da ake sakawa na tattasai da tumatir. Sai ce wa ɗan, ka ɗauki kwandon nan ka je ka zubar da shara. Bayan gidansu akwai tafki haka na ruwa. Sai ce sai ka je ka ciko min kwandon da ruwa. Ɗan ya ce zai yi, ya ce ka je ka gwada, in kai ta ƙoƙari muna fatan Allah Ta'ala zai sa a dace ta wani ɓangare. Ɗan shi kenan sai ɗauki kwandon ya je ya zubar. Da ya zubar cikin kwandon duka ya lalace, rubabben tumatir ne, rubabben abinci ne, sai wari yake, bai ma son riƙewa. Sai ya je ya shiga cikin tafkin, in ya cika, in ya ɗauko, in ya fito a guje sai ruwan ya yi abin nan, tumatir da ya rube, akwai abinci da ya rube da kaza kaza. Sai ya ce to ɗauko kwandon. Sai ya zo da shi. Sai ya ce to yanzu a jikin kwandon nuna min burbuɗin tumatir ɗin. Da ya duba ya ce a ruwan ya wanke. Duba min abinci da yake rubabben, ruwan ya wanke. Da ka zubar da sharan yaya ka riƙe shi? Ya ce na riƙe shi kare bata mun jikina. Yanzu fa da yaya ka riƙe shi? Ya ce yanzu na riƙe shi a cikin aminci saboda ya wanke. Sai ya ce to yadda ruwan nan ya shiga kwandon ya wanke wannan kwando din amma bai zauna ba, haka Ƙur'ani yake wanke ka ko da bai zauna ba. In dai ya shigan zai wanke. Ba zai kai ta karanta Ƙur'ani kuma ka zauna ɗan tasha ba, ba a taɓa haka ba. In akwai mai sana'ar zaman tasha ya yafe ni, ba da shi nake ba. Ina nufin ɗan tasha a hali, ba ɗan tasha a sana'a ba. A bambance wannan. To haka Ƙur'ani yake, in dai ya shiga insha Allahu ta'ala akwai amfani a jiki. Wallahu ta'ala alam.